Eh.
Su kuma wanda suke yaban su kuma a dinga rawa wanda suke wurin.
To ai, to wannan misali ana yaban annabi, wasu mutane suna kawa ana zuga mai yaban shi ko yana ƙara tunzura. To ai alama ce ta cewa mutane ba sa girmama annabi alaihi salam, san zuciyarsu kawai suke. Wannan zamani ya zo sai dai kai ka yi haƙuri ka zara kanka, amma ba haka ake wa annabi sallallahu alaihi. Ana ambatan suna annabi nutsuwa ake, saboda za ka kallo mai daraja ne wanda Allah ya girmama shi fiye da kowa, ya masa abin da ba ya taɓa makhluki ba, kuma hankali ba zai iya halarto abin da Allah ya yi masa ba alaihi salam. To in an zo wannan za ka gani girman wanda aka ɗora shi akan dukkan annabawa alaihi salam, su ne kololo halittar Allah, amma aka tsora shi a kansu, kuma yake faɗa wanda duk suka isa a gurin Allah suke magana da Allah ba wa tare da wasiɗar mala'ika ba, ya ce ko su suke da rai in yana nan ba abin da zai karɓe su gurin Allah sai binsa. To wannan akwai girma, Ubangiji ya da kansa yi masa kima. Kowa ya zo kiransa sai ya wane, ya Nuhu, ya Musa, ya Ibrahim, ya Isa, amma bai taɓa yi masa wannan ba. To wanda kaga Allah ya ne masa wannan, to ka nutsu in za ka yi mu'amala da shi. Amma da mutum ya zo yana nan ihu yana rawarsa, daman ka san kawai abin da ya ga dama yake. In kana da iko ka fita da gurin, in ba ka da iko shikenan ka ƙi a zuciyarka, amma ba daidai ake ba. Ya ba a yi wa annabi alaihi irin wannan, amma zamani ya zo mutane amsa ga dama suke kuran. Ranar karɓar sakamako ko mutum wataƙila imamaki ya shiga cikin badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibuna, amma kamata dai a yi ƙoƙari a gyara. Eh, a yi ƙoƙari a gyara. Hato mutum in ba ma hukuma ba shi ya san abin da zai game da shi gurin Allah ba. Ai mafi yawan waɗansu lokacin da ake jin tsoron Ubangiji ba, ai idan aka ce sai da hukuma za a girmama annabi to an lalace. Shi Yahudu yana son duk wani abu sai doka ce za ta tankwasa ka. Ya san abin ba shi da kima gurin ka, ran da ba wanda zai tankwasa ka zai ka koma gidan jiya. Baya son a ce girman abin ne isa ka daina. Ai ba a san haka. Ai annabi su, ai mutum ana haka mutane sai fatan ya mutu ma. Zama mutane ba sa ganin girman annabi sai dai an tankwasa su da ƙarfi. Ai ba haka ba ne. Ba mu san shi ba. Sallallahu alaihi wasallama. Dan mu san shi Allah zai tashi kiyama. Ba dan haka ba. Duk wanda ya mutu dan aljanna daga sa shi a kabari sai a wuce da shi aljanna. Dan wuta sa shi kabari a wuce da shi wuta. To amma ya za a san daraja annabi sai an tara na farko da na ƙarshe. Duk wanda karansa ya kai tsaye ko ya isa a gurin Allah ran nan sai ya nuna gajiyawarsa. To sannan za a nuna shi cewa shine kaɗai ya isa, dan haka za a kiyama. Wannan ne za a ce sai an tirsasa mu za mu girmama shi. Assalam. Ai mun lalace in muka zama haka. Amin. Allah taimake mu. Mana wafaka. Amin. Ka ga gatan da muka samu saboda shi. Ka ga fa Yusha'u ɗan Nunu na Annabi Musa alaihi salam aka ce ya yi jihadi, ya yi yaƙi da kafirai shi wata 1000, ba su bashi ba, bai ba su ba. Amma labarin yana zuwa gurin sabon annabi alaihi salam sai suka raina kansu. Sai ayya, shi ba komai muke wa Allah ba. Ba mu yi wa Allah komai ba. Mu je wata 2 wata 3 mu dawo gida. Wannan damuwar da suka yi saboda jagoran da muke tattare da shi, wani sai ce ku kwantar da hankalinku. Ku kwantar da hankalinku. Abu na farko, na saukar muku da kitabun azimul qadri ala nabiyin azimul qadri fi lailatin azimatil qadri fi shaharin azimul qadri ala ummatin azimatil qadri. Girma ne da ku, saboda haka na ba ku dare ɗaya duk shekara ya hota dubun nan. Saboda shi aka yi mana alaihi. Wannan ma ce ba za mu girmama shi ba, sai dai wai an tirsasa mu. Abin da ya dame mu, Malam Ma'aza ɗaya da ke cewa jahilci ya ci lakar mu, ya sa mana sarƙa har wuya, wanda shi cuce mu. Yau nake ji da yamma da zuba na da daga lakca, shi mata suna bi gidaje In an yi haihuwa su je su yi wa nasiha, kar ki yadda wa yaron ki aski sai bayan kwana 40 ya kwari. Me ya jawo? Dan ba su san waye ce a askin ba. Dan na fahimci jahilci ya gama da mu. Ita ɗauka ce al'ada ce, ita bata sani ba, ita wacce ta haihu bata sani. In mai gida wannan abin nan bosoruwa yake ciki bai san komai ba, sako tumaki ballo jaki ne, ballo jakai ne, shike ne sai a ci gaba da yin haka a gidansa. Na ce duk wacce ta yi wannan, ina tabbatar muku in kiyama ta tashi in ta je shan ruwa tafkin annabi sai da ita ne mai gidanta sai an kore su, ba za su sha ba. Saboda sunna ce annabi aikace i a zuri'arsa, kuma a kwana 7 i a laisa. Amma a ce wai a bari wai kai ya kwari, da can wannan kwana 7 kan bai kwari ba, to wannan sai bai zuwa mutum ya samu kuma dangantawa annabi su mu illa. Wal dole sai fa mun faɗaka halin da muke ciki yanzu. Ne ma ake gaba ɗaya amma mu yi musuluncin a bice shi gaba ɗaya saboda jahilai ne mu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Akwai sauka guda ɗaya.
To bismillah. To shi kenan. Sai a zo. Sai